Allah sarki Maiduguri.
Muna jajanta wa jama'ar da ke Santar Marke kuma.
Marke Maiduguri. Na zo ne marke ashe.
Na ga wasu dawakai da akuyoyi suna cewa hasada ake musu, hasada ake musu. Durin uwar ku da ku da hasadan.
Ana ta tsine wasu Rarara da G-Fresh kan abin da suka aikata wa 'yan Maiduguri. An yi rubdugu akan Alfa kan sa hijabi da izgilanci. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine ana ta tsine wasu Rarara fa da su G-Fresh kan abubuwan da suka aikata a garin Maiduguri da sunan sun je yin jaje. Lalle wannan abu da yake faruwa sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin ko 'yan Kannywood sun yi wani abun da ya ɓata wa al'ummar Najeriya rai. Wannan abu da 'yan Kannywood suka yi dai shine sun je su jaje kan abun da ya faru a garin Maiduguri, to amma kuma sai dai aka ga sun buge da aikata wasu abubuwan daban wanda ba wannan jaje ne ya kai su ba. Lalle an ga G-Fresh na wasu maganganun banza wanda hakan ne ɓata wa mutane rai kan cewa Maiduguri santan marke kuma ya zo zai marke, wanda kuma hakan bai dace ba kwata-kwata. Kana kuma an ga Rarara Kahutu inda yake yin waƙa a kwale-kwale yana cewa Allah ya tsare, Allah ya kare na gaba, wanda hakan mutane suka ce to lalle ba jajen ne ya kai su ba, sun je su ɗauki bidiyo sannan kuma su yi abubuwan da za su yi su gudu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah sarki Maiduguri.
Muna jajanta wa jama'ar da ke Santar Marke kuma.
Marke Maiduguri. Na zo ne marke ashe.
It's not everything that we put jokes on it. It's not everything that we put comedy on it. Look at it. Maiduguri, center marke, na zo na yi marke, center of sex. I come to Maiduguri for sex. Is it? I don't understand. Ba wannan abun da ya faru a Maiduguri, abun da ya faru da 'yan uwanmu Musulmai, Krista da duk wani al'umma na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun da ya faru da su shine muke ɗauka jokes. Ambaliyar ruwan nan, wannan ƙaramin abu ne, har mun manta, har mun manta, har da ku, har da ku, da hankalinku da iliminku. Abun da ya faru a Maiduguri, duniya ma ta yi kuka, amma we are making it comedy. Abun da ya faru a Maiduguri, abun da ya faru a Maiduguri, har mun manta, har mun manta. Don ba ina ga bai shafe dukiyanku ba, bai shafe rayukan wasu 'yan uwanku ba ne. 'Yan wasu gari ma suna kuka, suna jajintawa, amma sai mu zo mu mai da abun wasa, a ta comedy, an zo gaisuwa. It's not everything that we put comedy on it. Bai kamata ba, bai kamata ba. In ka fito, duk abun da ya shafi dan Arewa, idan ka fito kai magana ma zai zage ka, amma ka fito ka yi magana, ka san ka faɗi gaskiya. Idan fa a Arewa kake, wallahi ko duk gida da ka bi ka ba su abinci da kaza da drinks, wallahi wani gidan bayan sun gama ci sai sun zage ka. Duk abin da ka yi, ka yi don Allah kawai. Amma wallahi, wallahi, idan dai haka 'yan Arewa suke, wallahi ba a shirya gyara ba. Wannan matsin rayuwa da ake ciki, in dai haka da ku dinga yi, ba ku shirya gyara ba. Wallahi ba a shirya gyara ba haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu shirya gyara ba.
Na ga wasu dawakai da akuyoyi suna cewa hasada ake musu, hasada ake musu. Durin uwar ku da ku da hasadan. Uban ku ungwanan da ku da hasadan, ɗan durin uwa shegu. To ƙarya nayi? Nan fa ruwa ne fa ya cinye mutane fa ko? Kuma kun ce kun je jaje. Sai aka mai da wurin jaje kamar wurin biki, wurin show up, da wurin a san wannan ya je, wancan ya je, da wancan bai je ba. Jajen ku je kuwa? Dan uban mutum, akwai wanda bare mutu bane? Kowa fa sai ya mutu. An je wurin, yan comedy suna ta comedy su, yan iskanci suna ta iskancin su. Comedy aka je wurin ko kuma an je biki aka je? Ni na ga sai show up ake ta yi, sai celebrating din abun ake ta yi, kamar irin an yi abu, irin abu ya faru ne, irin an je. A'a, waiting now, no na the reason make una get head. Eh, na faɗa a samun gas. Ba wanda nake tsoro wallahi tallahi, saboda mutuwa ɗaya ce. Wallahi tallahi dole kuma kowa sai ya mutu. Duk inda kai da wulakanta ni, kai da rena mun wayo, ko kai da zagi na, wata rana sai ka mutu, ni ma sai na mutu. Shi kansa mai je kai kuɗin da kuke masa riya, kuna bin gindin san kuna riyan, Shi ma sai ya mutu wata rana. I go die, you go die, everybody go die. So muna da get sense. Kaman ana mun Allah Allah wani abu ya faru dan aje a nuna kai. Ha'a. Ku je wurin, ku je mana irin da dan natsuwa da dan dattaku da wasu irin nuna irin abu ya dame ku mana. Nobody's being remorseful a wurin, sun je suna ta washe gare walle suna ta celebration. Yanzu kamar jira ake abu mara mummunan abu ya faru saboda aje a nuna kai. In na yi magana ku ce mun durun uwar duk mutum, duk wanda ya fara zagi na kuma section, durun uwarsa duk second. Yan kutuman buran uba shegu. Sai a ce daina a shatto na zuna da Hausawa sun koya mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi rubdugu fa akan Alpha Charles Borno kan saka hijabin da take yi a wani lokutan kuma ta yi izgilanci. Lalle wani a TikTok ya yi wa Alpha Charles Borno wankin babban bargo, inda ya alawadai da abubuwan da take yi. Inda ya ce lalle wannan abun da take yi bai dace ba kwata-kwata, sannan kuma ya kamata ta daina irin wannan da sunan neman followers, sannan kuma ya kira ga musulmai da su fito su gaya mata gaskiya. Lalle Alpha Charles Borno, lalle wata rana ana ganin ta da hijabi har aji tana kasida, amma kuma wata rana za a ganta da ƙananan kaya matsatsu tana kuma rawar banjo, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To lalle dai wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko yanzu kowa abin da ya ga dama yake yi, babu tsari, babu ce a yi, babu a bari. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wato wallahi jama'a, wannan abin ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya dangane da wannan yarinyar Alfan nan, Alpha Tal Borno ɗin nan. Wato jama'a, abin da kuka kasa ganewa, Alpha Tal tana fakewa da addinin Musulunci tana neman followers da likers. Tana wasa da addinin Musulunci. Ke Alfa, bari ki ji mu fito mu gaya miki ɓaro-ɓaro, addinin Musulunci ya fi ƙarfin a yi wasa da shi. Ba za ku manta ba, akan wa ta fara trending har aka fara santa a social media? Akan haɗuwarta da Nura T-Boy ne. Ta nuna tana ƙaunarsa, har aurensa ma ta nuna tana so ta yi. Ta zo tana sa hijabai, ta hau waƙar musulmai da wane ne da wane ne, aka ringa mata fatan alkhairi, an zata tana son addinin Musulunci ne. Amma me, kwana biyu ta yi faɗa da Nura Tibo ɗin, shi ma ta cinye mai mutunci. A hankali a hankali, mutanen mu Hausawa nawa ta cinye wa mutunci a social media nan? Amma ku kun kasa ganewa. Yau za ta fito ta sa kayan tsaraici na arnanta, kayan da ta ga dama ta sa, ta fito ga rabin cikinta duk a waje, ta zo tana hawa kuma wai waƙoƙin yabon manzan Allah don ta nemi liking. Wa iyazu billahi, wannan wani irin rayuwa ne? Wallahi tun da nake ban taɓa yi mata liking ba. Amma me, mutane kun ƙi ku gane, kun ƙi ku gane cewa yarinyar nan tana yin wasa da addinin Musulunci, kuma abin da bai dace ba kenan. Kwanan nan ta fito a live take cewa ai ita tana son namiji, in tana son namiji ba irin kwanciyar da style din da ba za ta yi mai bai ci ta ya ci ta. Yanzu gashi kwanan nan ana wannan shagalin maulidin zagayowar maulidin fiyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma ta zo tana hawa waƙoƙin yabo, gashinta a waje. To me take nufi wannan? Ai mu abin da muke so kawai, in za ki karɓi shahada, ki karɓi shahada, mu san kin karɓi Musulunci. In ya so sai ki abin da kika ga dama. In ma tsirara za ki bidiyo, ki fito ki yi tsirara ke da Allah Subhanahu wata'ala. Amma ba ki zo ki ringa mana wasa da addini ba. A koda yaushe in kika ga dama za ki ɗauko waƙar yabo ki hau a zuwan ke musulma ce, kina ɓata mana addini, kina ɓata mana suna. Mu kin ga muna yi wa addinin ku irin haka? Duk lalacewar matan Hausawan mu su ga su nan wanda ake zaki a social media.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa ana ta tsine wasu Rarara da G-Fresh kan abin da suka aikata wa 'yan Maiduguri. Lalle wannan abin da su Rarara suka yi ya bakanta al'ummar TikTok rai da ma arewa baki ɗaya, inda halin yanzu ake ta zagin su kan cewa da gaske ba jaje ne ya kai su Maiduguri ba, sun je dai su biya bukatansu ne su dawo. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa jama'a da dama sun ce abubuwan nan fa bai burge su ba samsam. Kana kuma kun ji cewa an yi rubdugu akan Alpha Charles Borno kan saka hijabi da kuma izgilancin da take yi na morewarta. Lalle wannan abu ya ɓata wa wasu 'yan TikTok rai, inda suka ja hankalinta da ta daina.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.